Yau zancen da nake maka, babu wata doka ta Nijar wadda ta haramta armen jinshi a Nijar, babu ita. Bayan hakan ga kawai katsam sai muka ji kuma an ce saboda mun hito akwai abin da ake cewa droit de réponse. Idan aka yi maka zargi, aka yi maka kazahi, mu muna da iyalai, muna da surukai, muna da kowa cikin Nijar, mutane su.
Rikicin gwamnatin ƙasar Nijar da alƙalan ƙasar na ƙara ɗaukar wani sabon salo, wanda tuni dai alƙalan ƙasar da lauyoyin sun fara fitowa suna ganin cewa su fa akan daidai suke. Wannan rikici dai ya samo asali ne tun daga ranar da aka yanke ma wasu 'yan mata biyu wanda suka nemi yin arman jinsi a cikin ƙasar Nijar. Bayan an yanke musu hukunci ne alƙalan ƙasar Nijar da lauyoyi wasu suka tashi suka ce babu dokar da za ta ba da dama a yanke ma waɗannan 'yan mata biyu hukunci. Ma'ana dai kamar alƙalan nan suna goyon bayan wannan al'amari wanda Allah ma ya haramta shi a dukkanin ƙasashen duniya na musulmai da wanda ba ma musulmai ba, wasu ƙasashe an hana gudanar da wannan aiki. Su dai alƙalan sun ce babu dokar da ta hana wannan hukunci a ƙasar Nijar, don haka ne suka yi magana, kuma har yanzu suna kan magana su. Shi kuma gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ba za ta yarda da wannan al'amarin ba a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bayanin, ɗaya daga cikin wasu lauyoyi suke gudanar da bayanin su cewa su fa har yanzu sun fito ne suna kare kansu, don sun yi rantsuwa da cewa za su bi dokokin ƙasar Nijar, kuma wannan al'amari babu wata doka da ta hana shi a cikin ƙasar Nijar. A ɓangare guda kuma za ku ji yadda al'ummar ƙasar Nijar sun fara kira da cewa a zauna teburin sulhu tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da alƙalan ƙasar. Sai ku biyo mu duk a cikin wannan shirin domin sauraron dukkanin abubuwan da suka faru. Yanzu dai sai ku fara sauraron wannan ɗaya daga cikin ƙungiyar nan wadda aka rusa mai suna Sema. Ɗaya daga cikin ƙungiyar ne yake magana akan hukuncin da suke ci gaba da ɗauka dangane da wannan rikici da yake faruwa tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa.
Shi alkali duk in kamin ya fara aikin shi sai ya yi rantsuwa gaban Allah, gaban al'umma. Rantsuwa nan da yake ta mice zai kare dokokin Nijar. A yau zancen da nake maka, babu wata doka ta Nijar wadda ta haramta armen jinshi a Nijar, babu ita. Bayan hakan ga kawai katsam sai muka ji kuma an ce saboda mun hito akwai abin da ake cewa droit de réponse. Idan aka yi maka zargi, aka yi maka kazahi, mu muna da iyalai, muna da surukai, muna da kowa cikin Nijar, mutane suna ta kira suna cewa mu muna tare da 'yan maɗigo. Kenan dole ne mu ba da amsa a san cikin menene gaskiya lamari. Muka kare kanmu. Wai saboda mun yi wannan kawai kwatsam sai muka ji a shekaran jiya kuma an hiddo wani kuduri wanda shugaban kasa ya samu hannu, an ce shi wannan secrétaire général namu an hidda shi ma daga cikin aikin shi na alkali gaba ɗaya, gaba ɗaya an kore shi. 7 ga wannan wata kawai sai muka ji an ɗauki abokanmu alkalai, ba ma 'yan sandika ba, alkalai masu shari'a mutum uku, an maida su can wajen ministère. An sauke su daga aikinsu, alhali kotuna suna da ƙarancin alkalai ƙwarai. Ba mu ce ihin ba, sai wansa hake muka taka muka tai can wajen minister. Mu a ran mu ma mun ka ce kai, minister bai da labarin wanga abu, saboda babu wata doka ta Nijar ta yarda alkali mai shari'a ba procureur ba a ce an zo kai tsaye haka nan an ɗaga shi. Babu wata doka da ta yarda da haka nan a nan Nijar. Sai muka ce ba da sanin shi ba, tunda shi ma dai alkali ne. Muka taki muka zo can muka iske shi cikin kwanciyar hankali, muka hira da shi, ya kwatanta mana da cewa a'a, da sanin shi. Kuma amsar da ya ba mu, cikin su akwai guda wanda ya shari'a bisa ga zancen 'yan matan nan da ake cewa sun yi auren jinshi. To, mun ka samu labari dai duka abin da kowane ake zargin shi, abin da yasa aka yi wannan, babu dai wani zargi dai na musamman. Ba mu ce ihin ba, walakin ma ƙarshen maganar mu da shi minista, sai muka ce mishi to, za mu yo takarda mu kawo ta hannunka mai girma minista na shari'a, don saboda muna son mu ga shugaban ƙasa. Saboda babu wani cece kuce, babu wani tare tsane tsane cikin ra'ayinmu. Muka ce za mu, ya ce babu matsala, takardar mu sai ta zo. Wannan yini fa na Juma'a nake muku zance. Kawai da maraice kwatsam sai muka ji shi kuma ya shiga kafafen ba da labari yana zancen an wace sandika, kuma kamar dai abin da dama ana jiran mu da shi bai tsaya nan ba, sai shiga da wasu maganganu har mutane suka sa a kansu kan mu muna ƙarƙashin ƙungiyoyin duniya na maɗigo. To abin da nake son mu sani, mu alƙalan Nijar, fiye da kashi 99 bisa 100 duka mu musulmi muke. Amma shi alkali duk in kamin ya fara aikin shi sai ya yi rantsuwa gaban Allah, gaban al'umma. Rantsuwa nan da yake ta mice zai kare dokokin Nijar. A yau zancen da nake maka, babu wata doka ta Nijar wadda ta haramta armen jinshi a Nijar, babu ita. Bayan hakan ga kawai katsam sai muka ji kuma an ce saboda mun hito akwai abin da ake cewa droit de réponse.
Idan aka yi maka zargi, aka yi maka kazahi, mu muna da iyalai, muna da surukai, muna da kowa cikin Nijar. Mutane suna ta kira suna cewa mu muna tare da 'yan maɗigo. Kenan dole ne mu ba da amsa a san cikin menene gaskiya lamari. Muka kare kanmu. Wai saboda mun yi wannan kawai kwatsam sai muka ji a shekaran jiya kuma an hiddo wani kuduri wanda shugaban kasa ya samu hannu, an ce shi wannan secretary general namu an hidda shi ma daga cikin aikin shi na alkali gaba ɗaya gaba ɗaya an kore shi. To ya zamu yi? Ba yadda zamu yi. Abinda muke yi shine mu aje aiki har lokacin da an ka maido shi. Saboda wannan kuduri da aka ɗauka ya taka dokoki na ƙasa gaba ɗayansu, kuma ba a taɓa ganin irin shi Nijar in ba wanga lokaci ba. Wannan ma mun hara kamin ma mu samu labarin an fitar da shi, wannan sokewa da aka yi ma ƙungiyarmu da ja mun fara wannan, insha Allahu za mu kai magana gaban kotu wadda ya kamata. Kuma yanzu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, in Allah ya yarda za mu tunkari duka waɗannan ƙudurorin da aka ɗauka, za mu tunkari su gaban kotu in Allah ya yarda. Soke wadda aka yi muna, babu wata doka ta ce a yi ta. Babu wata doka wadda da dokokin Nijar da na duniya waɗanda Nijar ta rattaba ma hannu, babu wata doka wadda ta ce wanda ke iya soke sandika, ƙungiya ta sandika, sai koti in ta diba ta gani lalle sandika ya yi lahi sai ta soke shi. Amma an hana ma par acte administratif a ce an ɗauki wani ƙuduri na bariki na administration an soke ƙungiya, wannan an taka doka ƙwarai. Ni kira na shine shugabanni so in an ciza a iya busawa.
To, abu na farko da za mu iya bayani akan shi ne cewa Nijar dai ƙasa ce wanda har yanzu take tafarki na shari'a wanda ake cewa état de droit. Kuma bayan kudeta na 26 ga watan Julai, shugabanni na yanzu sun jaddada cewa suna riƙe ko sun yi mubaya da duka kundaye da Nijar ta rattaba a matsayinta na ƙasar Nijar, wanda daga ciki akwai abin da ake cewa Declaration Universelle da Pact da suka biyo na 1966, da ma kuma cewa akwai wata yarjejeniya mai lamba 87 ta ƙungiyar ƙasa da ƙasa wanda take yarjejeniya ko tahiyar da sharushin ayyuka daban-daban. Kenan wannan yana nuna mana cewa magana sandika magana ce wanda ta yi ƙarhin dokoki na ƙasa. Kenan magana ce wanda Nijar ta tahi salim alim, ba wanda ya tirsasa mata, ta je ta ratataba hannu, ta yi mubaya'a, ta yarda da wannan ƙudurruka. Kenan ba magana aya ta cikin ƙasa ba ce, musamman ta aya ta mai lamba 84 wanda take tahiyar da ƙungiyoyi da sandika-sandika, saboda da sunanta ne aka ɗau ƙudurin rushe su wannan sandika-sandika. Kenan abu na biyu shine cewa tun fil azarma rikici irin wannan yakan kunno kai tsakankanin ma'aikata na wani fanni da wato sarushi na gwamnati. An kun ɗauka ɓangaren da ya shahi ilimi da hukumomin daban-daban, ɓangaren da ya shahi kiwon lahiya da hukumomi, akan samu irin wannan takun saƙa. Kenan har su kansu abin da ya shahi shari'a ba karan farko ba ne. An ba manta ba, a 2012 an yi wato abin da ake cewa état généraux na shari'a domin a binciko, a yi nazari menene yake kawo tahiyar hawainiya abin da ya shahi shari'a Nijar. Duk da ke an yi taron, amma ba a bi shi ba baya domin a gani a aikace me zai ba da. To kenan ba karan farko ba ne. Sai ga shi ma'aikata na wani fanni za su shiga yajin aiki, an wayi gari an ce an soke ƙungiyar su ma baki da an rushe. Shine kenan aya tambaya ana ba an shiga ba yajin aikin, niyya ce ake ta a shiga, aka ce an rushe. Wanda a Nijar, an ba manta ba, kahin a kammala wato shekara ta gabata ta makaranta, mushinan lakwal daban-daban an yi ta yajin aiki, amma ba a wayi gari aka rushe wannan kungiyoyi nasu ba daban-daban. To ina gizo yake saƙa? Shine cewa kamar yadda shi minista ya hoto ba da ba'asi cewa a saboda an tada wato wani abakan aikin ko ɗan ƙungiyar saman ne suke so shiga wato yajin aiki saboda wani hukunci da ya ɗauka akan 'yan maɗigo. Sai gashi kuma su kuma a wasiƙarsu da suka ba da suka ce ai abin da shi ministan ya yi a lokacin yana kamar wato alƙali mai shari'a ya mahi wannan, saboda ya sa ya raba arme kuma ya kewaya ya je ya armi matal.
Wanda su ba su manta ba a lokacin nan ba suka ɗau hukuncin cewa wannan bai kamata ba abin da ya suka hudda shi daga cikin wannan ƙungiya ta Saman. Har ma kuma hallo bayan wannan aka ƙara tada shi domin a hukuntar da shi. To kenan an aka auna abubuwan biyu za a gani kamar wani bita da kulle ne shi minista yake, saboda an ce bayan wannan ya ji ya nema ya kirkira wata sandika don yawa ita Saman kishiya, abin bai ci tara ba. To yanzu yau Allah ya yi shi minista kenan yake so ya karya Saman ya maida wato martani akan wannan ƙungiyar kamar yadda suka ba da bayani. To an dai haka ne ko muke gani kenan matsala gabaki ɗaya matsala ce ta mutum da ƙungiya. Kenan bai kamata ba ya zamanto ya taɓa a ƙungiyar gabaki ɗaya har ma da wa'ansu wanda ba su ji ba ba su gani ba, saboda wannan mataki da suka ɗauka wato ba ma a gida cikin Nijar kaɗai ba, abu ne wanda ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa daban-daban sun yi tir da Allah wadai da shi. Kuma wannan abubuwan da muka ji bayya wato gyara Nijar, bayya haskaka Nijar cikin ƙasashe wanda suke suna bin doka da oda. Hasali ma yana ɓata sunan Nijar wannan mataki da aka ɗauka, saboda Nijar kamar da na faɗi a farko ta je taƙim taƙim ba wanda ya tirsata ta, ta je ta sa hannu a wannan ƙudurruka, sai gashi kuma yanzu ta zo kamar ta yi amai ta lashe saboda buƙatar wani mutum. Kenan wannan shine muka gani bai dace ba. A asali in irin matsala ta taso tsakankanin ƙungiya ko 'yan ƙungiya da hukumomi kamar da muka gani muka faɗi a baya, zuwa ake a teburin shawara a ɗora a tantamna. To menene zai hana daga yin wannan niyya tasu ba su ma aikata ba, shi minista ya kirawo su a ganinmu ya zan a tantamna domin a samu maslaha. Amma yanzu yau gashi sun tsunduma ma tuntunin yajin aiki. Wannan yajin aikin kuma yana da illoli daban-daban, saboda yau kila a yau ana shari'a, kowa ya san jeudi an alhamishi ana shari'a, kila a yau wani da an yi shari'a da an sake shi ya tafi gidan shi, amma wannan takun saƙa ya sa kenan yanzu sai ya ƙara sati ko ma wani lokaci ba a sani ba, tunda yanzu karon farko ne ba a san ba kuma shi ministan me zai iya bullowa da su ko kuma su hukumomi ga baki ɗaya. Amma almuhim dai wannan ga baki ɗaya takun saƙa bai ya iya aihuwar ɗa da ido. Saboda me yasa na faɗi haka? Minista bai iya maye gurbin duka alƙalan Nijar ga baki ɗaya, saboda a yanzu haka ba su isa ba. Saboda shi yasa a wasu kotu kotu za ku gani sai an gangamawa mutum ɗaya wani aikin da bai mai yake da suna ba. Minista bai iya cewa bakinta dai kawai a ce an tattadawa kenan, su kuma an har suka riƙe kenan za ta rinka kasancewa za a riƙa zuwa yajin aiki. Yajin aiki nan kuma kamar yadda na faɗi akwai mutane a gidan yari a tsare wanda kamar su ne kai tsaye da su da iyalansu da suke bibiya sau abin zai shafa. To kenan kun gani bai kamata ba saboda matsalar ɗaya mutum ɗaya ko mutum biyu ya zamanto a biya shahi gari duka. Kenan muna kira ko za mu yi amfani da wannan dama domin mu meƙa kiranmu zuwa ga hukumomi na ƙoli, musamman shugaba Cani, da ya saurari wannan al'amari da idon basira ya yanke hukunci a matsayin shi na wanda ya ɗauki alƙalin za a wanzar da shari'a, za a yi adalci a Nijar domin a samu lahiya. Saboda wannan abin baya iya kawo yanayi na zaman lahiya mai ɗorewa da kyakkyawa insha Allah.